Duk wanda yake so ya kiwo a zamanance, ko yanzu yana yi ko sai nan gaba, Allah ya tabbatar masa da alkhairi. Wannan bidiyon naka ne. Bari ba da misali da kiwon awakai. Abu na farko da za ka yi, ka tabbata ka samar wa da awakanka muhalli yalwatacce. Akuya ba ta son takura. Idan ina da akuya wadda take haihuwar 'ya'ya uku uku ko huɗu, matuƙar tana walawa, tana shaƙatawarta, ka saya ka je ka ɗaure ta ko kuma ka sake ta, amma wurin a takure, wurin babu tsafta, to ni na faɗa maka, idan ba sa'a ba, 'ya'ya ukun nan sai dai ya dawo ɗaya ko biyu. Abu na gaba, ya kamata banda wurin da za su dinga kwanta suna hutawa da wurin da za su dinga cin abinci, ka tanadar musu da wuri na musamman domin tsalle-tsalle. Akuya, al'ummata, kamar yara ne na nursery, suna buƙatar lilo, taya, su tsalle nan, su dira nan, su murgina nan, su faɗa can. Ka samar da wurin da awakai masu ciki za su dinga zama. Saboda me? Idan akuya ta yi ciki, ya rage saura kamar wata 3 ko kuma aƙalla wata 2 kafin ta haihu, ana buƙatar ka killace ta. Ko mace ta mutane in ta ciki, likita gynecologist yakan ba da shawara ki daina ayyuka kaza, ki dinga ayyuka kaza. To musamman akuya, akan samu azzalumai waɗanda in aka zuba musu abinci tare za su dinga naushin yan uwa, suna tunkurin yan uwa. In ta zo da tsautsayi, idan mai ciki ake nausa, sai ƙilu ta jawo bau, ko uwar ta mutu ko ɗan ya mutu. Don haka ka samar da wurin masu ciki daban in sun kusa haihuwa. Sannan mazajen, da zarar ɗan tauren ko 'yan tamarin sun yi wa awakan nan mata ciki, ka killace su su kasance su kadai. Akwai hikima a wannan. Saboda me? Akwai estrus synchronization wadda ake yi wa dabbobi tun daga kan raƙumi, no raƙuma, har saniya, har tinkiya, har akuya. Idan ka raba a ɗan taure da akuya na tsawon watanni, zai dinga mararinta, za ta dinga mararinsa. Da zarar ta haihu, bayan kamar wata ɗaya da ɗan ɗoriya haka, da ɗan sati 1 ko 2, waɗannan 'ya'yan su ma ka tanadar musu wurinsu, sai ka killace su. Zan kawo dalilin da yasa ya kamata a ɗebe su gefe guda. Mu dawo kan ɗan taure. Ya daɗe yana sha'awar ya haɗu da mace, ita ma matar ta daɗe tana ƙyasawa. Ana haɗa su nan da nan, gogan naka za su je su yi mu'amala, kai mu'amala ta aure, al'ummata. Shikenan, in dai yana da lafiya, ko suno ne, daga 1 zuwa 10, ɗan taure lafiyayye ɗaya ya ishe su, za su ɗau ciki, ba sai ka yi estrus synchronization ba. Mu dawo dalilin da yasa na ba da shawara 'ya'yan kansu a killace su. Dalili, ko mace ta mutane idan ta haihu, in dai tana shayar da jaririn nan nono, to ko da ana mu'amala aure da ita, zai yi wuya ta ɗau ciki. Da amma da zarar ta yaye ko ta daina shayarwa, yanzu nan za ta zama ta ɗauki juna biyu. Don haka idan kana son akuyarka ta dinga samun ciki da wuri, an fahimta, da zarar ta ɗau ciki, in ya rage sauran kwanaki watanni 2, ka raba ta, ka killace ta. Ba sai na dai maimaita ba dai. Ana tana haihuwa, waɗannan 'ya'yayen da zarar an yi wata 1 da ɗan sati 1, 2, ɗebe su. Idan ta haka ta haka ta ga ba 'ya'ya, dole za ta fara neman namiji. Shi ko gogon naka, kamar yadda na faɗa a baya, ya daɗe yana Allah Allah haɗu, ba haɗu ba. Yanzu an haɗa su, sai operation. An fahimta? Don haka haka za ka bi. Kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka bi kenan. In dai da abinci da kulawa da kyakkyawan environment, muhalli, duk shekara akuyarka sai ta haihu sau biyu. In Allah ya sa ka sami haihuwar uku uku, shida duk shekara. Saboda me? Akuya duk bayan wata 6, 7, in dai da rai da lafiya, sai ta haihu. Mu dawo ɗaya ɓangaren. Na ce muhallin kansa a fitar da wajen masu ciki daban, ɗan tauri, ‘yan tauri daban, ‘ya'ya daban. To marasa lafiya, idan awakan ba ɗaya ba ne ko biyu, a killace su, su ma a musu wurinsu. Saboda me? Wata cutar is an infectious disease. Wata cutar cuta ce wadda wata dabba za ta iya shaƙa. Kun fahimta? To haka za a bi. Sannan duk wanda bai fahimta ba, uwa uba, fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. Wajen muhalli zan kammala da shi. Idan so samu ne, kar ka bari akuyarka ta dinga kwanciya akan tile ko plaster ko siminti ko interlocks.
An gane? Saboda idan sanyin damuna, ruwa sama ruwa ƙasa, marka marka ta zo, kai kanka idan ƙafa ka ba takalmi ko safa, idan ka taka tile ko interlock ko siminti, sanyi yakan ratsa maka ƙafarka. To dabba akuya ma haka. Kuma yadda mu mutane muke kamuwa da pneumonia, ciwon sanyi, Allah ya kiyaye masu shi, Allah ya yi musu, akuya ma tana kamuwa da shi. Kar ka kuskura ka bar dabbarka tana kwanciya a wuri mai najasa, ga kashinta, ga fitsarinta, ga shi kuma ƙasa ce, sannan ga damuna. Daga cikin dabbobin da muke kiwata al'ummata, babu dabbar da tafi akuya tsafta. In dai ka ga akuya jikinta da datti da kashi, to ɗayan biyu: ko ba ta da lafiya, ko kuma bata daɗe da warwarewa daga rashin lafiya ba. An fahimta? Akuya ko ba yadda za ta yi, ko a ɗaure take, in dai ta ga cewa wurin da za ta kwanta ta huta akwai datti, takan yi amfani da ƙafafuwanta na gaba ta tone. Ita a nufinta sharewa take. Don haka ka taya ta. An fahimta? Idan ka bar akuyarka tana kwanciya a ƙasa turɓaya, ga sanyi, ga kashi, ga fitsari, babbar matsalar akwai ƙwari za su zo. Akwai ƙudan da yanzu nan ya sauka ya kashi, nan take ba sai da microscope ba za ka ga tsutsotsi suna motsi. To waɗannan germs ne, parasites ne. Kankace mai wannan za su fara shiga ta matse matsin kofatan akuyarka, za su dinga shiga ta hancinta, ta kunnenta, ta gashinta. Don haka a kiyaye. Mai neman ƙarin bayani, +234 9136 173366. Love you, bye for now.